Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da wasu mafarkai guda takwas, wanda waɗannan mafarkai guda takwas kowanne yana yin bushara ga mai yin su da samun aikin yi. Samun aikin yi, ta yiwu kana neman aiki, aikin gwamnati ne ko aiki ne na wata ma'aikata, to idan kana wannan mafarkai zaka samu. Ta yiwu a'a ƙwadago kake nema, kana neman kasuwanci ko wani guri da zaka raɓa kayi sana'a ko da za a ɗauke ka ayi wata harka dai ta samu, to sai kake yin wannan mafarkai ɗaya daga cikin guda takwas ɗin nan, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala zaka samu. Kamar yadda muka sani muka sha faɗa shine shi abunda mutum yake gani a mafarki ya kasu kaso uku. Na farko, wato mafarki na gari wadda bushara ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wannan irin mafarkin yana da fassara. To akwai kuma hulumu. Hulumu kuma shine irin mafarkai na shaiɗan kenan, wanda za a ga ana jima'i a ciki, kuma jiki bayan an tashi a ga ya jiƙe. In ba a ga ya jiƙe ba to ta yiwu yana cikin wancan bushara ɗin, amma in kam ya jiƙe aka tashi aka ga alama, to wannan duka yana nuna cewan mafarki ne na shaiɗan. Da mafarkin tsorata ka, na ganni bani da kai kuma ina tafiya ko ina magana, wannan duka mafarkai ne na wasan shaiɗanu. To akwai kuma zancen zuci, shine abunda mutum zai zantar da kansa kafin bacci ko yayi tunanin sa kafin yayi bacci, to sai yayi mafarkin abin ya gani. To wannan duka guda biyun nan, da na shaiɗan da wannan na zancen zuci, mun sha faɗa ba su da fassara. Saboda haka shi kam mafarki na gari yana zuwa ne daga Allah da saƙo ɗayan biyu: imma ya maka bushara kana cikin damuwa ko takura ko matsuwa, ya maka bushara da cewa takuran nan ko matsuwan nan zata kau, wa imma ya gargaɗe ka kan wani sharri da ka miƙe ƙafa a kai kake aikatawa, to sai ayi maka gargaɗi ka bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce: "Lam yabqa minan nubuwwati illa al-mubashirat." Ba abunda ya wanzu daga annabta sai bisharori. Ƙalu, suka ce: "Wa mal mubashirat?" Menene bisharori? Ƙala, sai ce: "Ar-ru'ya salihah", mafarki mai kyau, mafarki nagari. Hadisin Bukhari daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. To shi mafarki nagari yana da alamomi wanda ake gane shi ga barin waninsa. Daga mafi muhimmancin wannan alama, na ɗaya shine mafarkin ya zamo mai gaskiya. Ma'ana dai abunda ka gani a mafarkin ka gan shi a ƙuru-ƙuru a fili ya faru. To wannan baka da buƙatar ma ka kira ka tambayi fassara. Abinda ka gani a mafarki ya faru, shikenan saƙon da ka gani. Kamar wata ƴar uwa tace min tayi mafarki ta ga wahainiya a bacci, washe gari kuma sai ta ga wahainiyar ƙuru-ƙuru a fili. To irin wannan baka da buƙatan ma tambaya akan wannan fassarar mafarkin. Abinda zai faru ne aka sanar da kai, wani gaibu ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna maka a cikin mafarki, kuma baiwa ce. Sai alama ta biyu, mafarkin ya zamo wara-wara a cikin abunda ya faru a cikin mafarkin, babu wani rikici a ciki, babu wani wato abunda zai sa hargitsi a cikin mafarkin. A'a, wara-wara yake, abu kaza ya faru sai abu kaza, abu kaza, abu kaza. To wannan ana so. Amma wato mafarkin da zai zamo akwai rufi a ciki, akwai abubuwa da ba'a fahimce su ba, to galibi bai zama mafarkin da yake ɗauke da saƙo.
Sannan na uku, mafarki ya zamo yana wato ɗauke da abubuwan da suka faru ɗin a ciki, ya zama suma a fili suke wara-wara. Sannan daga alamomin ya zama kai ma mai mafarkin ka zamo mai gaskiya, domin gaskiyar ka tana ƙulle da gaskiyar mafarkin ka. Mafarkin ka yana ƙulle da nagartar ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce idza iqtaraba az-zamanu lam takad ru'yal muslimi takdhibu. Idan ƙiyama ta kusa, to mafarkin musulmi zai zama baya ƙarya. Sai Annabi sai ya ce wa asdaqukum ru'ya asdaqukum hadithan. Wannan mafarkin sa yafi gaskiya, zai fi zama gaskiya shine wanda a zancen sa ma yafi gaskiya. To mafarkin sa ma zai fi zama a gaskiya. Sannan daga alamomin da suke sa mafarki ya zama gaske, ya zama lokacin da mai bacci yayi bacci da alwalarsa, kuma musamman yayi wata ƴar ibada, wani ɗan lazimi ko wani ɗan wuridi, ko bayan yayi wasu istikhara, to wannan mafarkin galibi na wannan sukan zama gaske. Sannan lokacin mafarkin ya zamo mai albarka, kamar lokacin sahur, shine sulusun ƙarshe na dare, domin lokaci ne mai albarka da rahama take sauka da gafara daga Allah. Wannan duka alamomi ne da suke nuna gaskiyar mafarki. To ga abubuwan nan ƙwaya takwas wanda idan ka gansu a mafarki yakan nuna samun aikin yi. Na ɗaya, mafarkin kyakkyawar ƴar ƙaramar yarinya kyakkyawa, ƴarka ce ko ƴar uwarka ce aka nuna maka ita a mafarki, to wannan yana nuni a bisa samun aikin yi. Sannan na biyu shine cin nasara a bacci. Nasarar nan a jarrabawa ne, gurin makaranta ne, ko a gurin aiki ne haka. To wannan yana nuni a bisa samun aikin yi. Na uku, yin alwala ko wanka don yin sallah. Wannan shima yakan nuni a bisa samun aikin yi. Na huɗu, kaga sama tayi tas, tayi tas ru'yar sama as-safiya, ko kuma kaga taurari kyawawa, ko kuma kaga wata. To wannan shima alamu ne na mutum zai sami aikin yi. Sai na biyar shine mafarkin kyakkyawar mace, musamman idan kai kuma saurayi ne. To wannan shima yana nuni a bisa samun aikin yi. Sai na shida, mafarkin tsuntsaye kyawawa masu kyau. To suma yana nuni zuwa haka. Na bakwai, mafarkin kayan marmari masu daɗi, abunda ya shafi tuffa, kankana, inibi da su lemo da su mangwaro da shauransu. Sai na takwas na ƙarshe, mafarkin aikin umra, kaga kana yin aikin umra ko aikin hajji ko ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka suna nuni a bisa wato samun aikin yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.